Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'ad. Masu kallon mu da sauraron mu, ina gabatar mana da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai suna Birnin Masoya a Mahangar Addini da kuma Rayuwa, a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Almisbah TV. Maudu'inmu na yau masa take alaƙar addini da soyayya, ko a wani ɓangaren mu ce shawarwarin addini wa masoya. Babu shakka duk waɗanda za su yi soyayya a matsayinsu na musulmai tsakanin namiji da mace, akwai ta a addini kuma akwai shawarwarin addini a kanta. Don haka yau abin da za mu tattauna shine kawai abin da shi addinin ya bayar na shawarwari ga waɗanda za su yi soyayya, wato tsakanin mace da namiji. Shawara ta farko da addininmu yake bayarwa dangane da soyayya ga masoya shine soyayya ta kasance tana da manufa. Babban manufar soyayya, kamar yadda Alkur'ani da hadithi suka bayyana, shine ta zama ana yin ta ne domin ginuwar rayuwar aure. Babu shakka duk lokacin da aka gina soyayya akan wata manufa ba wannan ba tsakanin namiji da mace, musamman irin soyayya ta samari da 'yan mata, to zai kasance ta kauce ma shawarar shari'a ta farko. Dole ya kasance akwai manufan aure a ciki. Wannan kuma ba yana gwada yin auren ba, amma dai akwai wannan makasudan. Mahimmancin wannan shine idan aka gina ta akan haka, to ita rayuwar ta auren ita ce wacce za ta fa'idanta, za a samu amfani ƙwarai. Shawara ta biyu shine a kiyaye dokokin Allah a cikinta. Bai kamata ana soyayya tsakanin saurayi da budurwa ko wani namiji da mace kuma ana biyewa sabgar sheɗan ba. Babu shakka ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya gwada mana cewa idan namiji da mace suka keɓanta, to na ukunsu sheɗan ne. Sheɗan yana shigowa tsakanin masoya ya ga ya samu wata kafa, ya samu cimma wata riba, shine ta hanyar sanya su su yi abin da bai kamata ba. Don haka a soyayya ana da buƙatan a kiyaye dokoki na Allah a cikinta. Abu na uku kuma na ƙarshe daga cikin shawarwari da addini na Musulunci yake ba wa masoya masu soyayya, wannan soyayyar tasu su gina ta akan wato san Allah da manzo. Yana da alaƙa da na baya. Matuƙar ya kasance yana son ta don Allah ne, ita ma tana son shi don Allah. Soyayyan da aka gina ta akan son Allah da manzo, to wannan soyayyan tana da sauƙin warwarewa ko da matsala ta shigo. Mumini baya ƙin mumina, ita ma mumina ba ta ƙin mumini. In ya ƙyamaci wata ɗabi'a daga gare ta, to zai so wata ɗabi'a. Ita ma idan ta ƙyamaci wata ɗabi'a daga gare shi, to za ta so wata ɗabi'a. To wannan an gina soyayya kenan akan san Allah da manzansa. Matuƙar aka gina soyayya akan waɗannan shawarwari guda uku, babu shakka ko an kai zuwa ga rayuwar aure, soyayyan za ta zama mai inganci. Shawarwarin addinin Musulunci ga masoya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi a rayuwarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.